تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Love becomes an avenue where the lives of decent girls are being ruined. What takes away their real sense whenever they are infatuation?
Duk lokacin da na ganki Nihal, sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye zuciyata. Ke ta daban ne Nihal, kin bambanta da sauran mata na wannan zamanin.
Duk abin da kake tare da shi gani kake kamar ya fi kowa Safras. Kana yawan yabona baka taɓa faɗan aibu.
Wannan yarinya ba kai ba ita, kuma auren nan ba za a yi shi ba daga nan har gaban abada.
Da girman Allah ki haƙuri.
Dausayi Films Productions comes with another full of love story, tragedy, sympathy, and weaknesses. Nihal, Nihal.
Yo Nihal, daga ni har ke baƙin ciki da tashin hankali shine abokin rayuwar mu a yanzu.
Na kasa bacci Safras. Duniya ta min zafi. Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar halin da muke ciki?
Hankali na tashi sosai da na ganta, sai na ji kamar na kamo hannunta mu taho. Sai dai abin da ya bani haushi da na ganta da wani gari suna tafiya.
Ai dama na gaya maka, wallahi ba ta kai take ba, barikin ta kawai ta saka a gaba.
Kiwon mahaifina nake Safras.
Ya hasala sosai Umma, zuciyarsa babu wata alamar sassauci. Shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin ‘yarsa ta cikinsa, baya ƙaunarta kwata-kwata, ya tsane ta.
Na shiga uku.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da namijin da dadaro?
Ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakin ki.
Amma ga wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki?
Bunsirin da kika kasa daurewa shine iba har gidana ya ci min danga ciki.
Wallahi in ban da darajar furfura da na wanka miki mari.
Mutuncin ɗanki kawai zaki iya karewa?
Dr.
Ya isa. Ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke.
Kai dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi.
Kin san ina da kuɗi, zan iya yin komai akan mutuncin ɗana.
Na rantse da girman Allah, ko da sama zai dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama, wallahi bai isa ya karɓi Samir ba, domin Samir ba ɗansa ba ne, ɗana ne kuma jinina ne.
An Abba FKD movie, executive producer Nusaiba Muhammad Sani, produced by Abban Dausayi, story, screenplay and directed by the genius director Abdulsalam I Imam.
Kisan kai kake son ka yi? Da wanne za mu ji?
Nihal, Nihal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ko yatsana ba na iya motsawa ina tunanin faruwar komai. Shigar abin jikina shine abin da ya fi ɗaga min hankali, shi kenan ni Swan na rabu da budurcina. Rabuwa ta har abada kenan. Yana kai hannu kaina na yi ta maza na buge hannun, bai daddara ba ya kuma kaiwa. Please my happiness, kada ki yi min haka. Let me help you, don Allah ba na so. Na faɗa ina mai kuma buge hannun. Kina so ki daure wife, I'm your Al'amin, kin san irin son da nake miki. Please dear Janam, come on. Shiru nai sai kuma na ga idan bai taimaka min ba ai zan kwana cikin najasa. A hankali na kai hannun nawa ina mai kamo nashi na fara ƙoƙarin miƙewa. Ai sai wani irin jini ya ɓalle ya fara shatata bisa gadon har ƙasan saman tiles ba tare da na kula ba ma. Har sai da muka fara nisa ina maƙale a kafaɗar tashi. Sai na ji kamar wani abu na bi na kuma. Ƙara na saki ganin uban jinin da ke bi na, ga wani irin zugi da tsami da wurin ya fara. Please Swan, mu je mana, zan gyara, please ki yi shiru, ba komai fa. Wannan jinin da kike gani shi ake son gani. Ya faɗa yana mai sake jana zuwa toilet ɗin. Ba musu ko wani abu ya shiga zare mini kayan baccin da ya ɗage su sama tun ɗazun.
Ban Musa ba, to wanda ya yi mani wannan abin ina kuma sauran wani abu. Ya taimaka min sosai wajen gasa jikina, ko a hakan ma ƙoƙarin ci gaba ya yi sai da na sakar mishi wani kukan. Cikin shagwaɓa sai da ya ga hakan sannan ya ƙyale ni yana zolayata sannan ya fice daga toilet ɗin. Shi kanshi ya ruɗe da ganin yawan jinin, hakan ya yayo zanin gadon ya shiga goge jinin da ke ƙasan tiles. Ya yi niyyar wanke jinin saboda hakan ba wai addini ba ne, kuma shi baya jin idan zai iya fallasa ma wani sirrinsu. Kenan da matar tashi ta kasance ba ma jini ba ce ba fa. Duk da ba wai kowa ne ya san da cewa ba kowace mace ba ce ba mai yin hakan. Sai dai wata zuciyar na kwaɓar shi gudun ja ma Swan ɗin matsala tunda al'ada ce ta masarauta, kuma masarauta babba kamar wannan. Sannan ya san cewa su Mama Fulani abin da suka tsaya jira kenan. Haka ya buɗe wardrobe ɗin shi ya zazzage wasu kayan da ke cikin wata leda mai kauri. Ya ɗauko ledar ya dunƙule zanin gadon ya tura a ciki. Ya ɗauko wani zanin gadon ya shimfiɗa yana yi yana sakin dariya shi kaɗai. Haka ya koma toilet ɗin ya tadda ni zaune cikin ruwan zafi. Bayan na gama tsarkake jikina, ruwan zafin na ratsa ni ina mai wani irin lumshe idanu. Kawai sai ji na yi an ƙwaƙume ni ana sakar mani wani irin kiss ta ko'ina. Kare jikina na shiga yi cike da kunya ina mai faɗin, "Ka bari yaya, kunyar ka fa nake ji, ni fa mijinki ne, ko kin manta amaryata, yau ne fa aka ɗaura." Cikin wata kunya na shiga kare kaina ina zuwa jiki. Na shiga kare kaina zuwa jikin nashi inda ya fidda kunya ya shigo cikin bahon gabaki ɗaya. Tun ba na sakin jiki har na saki jiki ba kaɗan ba, yana mini wasu abubuwan ina zuba mishi shagwaɓa. A haka ya naɗo mu cikin shawul ɗaya har bakin gado yana mai jawo mai ya shiga bin ko'ina na jikina yana shafa mini. Kunya ma nunawa ya yi ba ya so, to dole ce dai kunya, a haka dai na dinga bin shi. Duk da har yanzu ban manta abin da ya mani ba, amma ƙaunar shi na hana ni ganin laifin hakan. Da kanshi ya zura mini rigar bacci mai sauƙin nauyi inda rabin bayanta yake a kwashe, shi kuma dogon wando kawai ya sanya. Ya ja mana bargo yana mai raɗa mana, "Sleep tight, my sweet sugar." Ganin da ya yi bacci yana neman sake kwashe ni. Saboda wankan da na yi sai gajiyar take sauka a hankali. Ga mai na gajiya da ya mani massaging a jiki. Lumshe idanuna na yi a hankali ina mai cewa, "Same dear," sannan na saki wani irin murmushi. Lokacin da nake iya jiyo saukar numfashin shi da leɓɓan shi bisa wuyan nawa. Ya riga ni yin bacci, ajiyar zuciya yake saukewa kamar bai da nauyin komai a tare da shi. Ni ko gajiya da sauran raɗaɗi su suka taru suka hana ni baccin ma. Sai dai in saki ajiyar zuciya a hankali da murmushi. Jin wai yau ni Swan ni ce kwance cikin bargo guda ɗaya da Amin ɗin kuma a gado ɗaya. Ya riga ni tashi, saboda haka yana buɗe idanun shi suka sauka a bisa kaina, wanda na riga na ƙwaƙume shi kamar zai gudu ya bar ni. A haka nake ta sakin baccina. A kai a kai nakan saki ajiyar zuciya, ƙura mata idanu cikin hasken side lamp. Fuskar nan ta yi fayau ba ɗigon kwalliya ko wani abu. Sai dai gashi da ya barbazo mata. A hankali ya sanya yatsu ya shiga kauda mini siraran gashin da suka duƙunƙune saboda shan ruwa da suka yi jiya. Sai da ya sakar mata wani side peck sannan ya shiga raba jikinta da nashi a hankali yana mai sake ja mata bargo. Toilet ya wuce kai tsaye, ruwa ya sake haɗawa masu zafi ya wanka. Har yanzu yana iya jiyo 'yar gajiya tattare da shi. A hankali yake sakin murmushi, hamdala yake ta yi ga Allah da ya mallaka mishi burin rayuwar tashi. Yana mai ƙara gode ma Umman da ta yi tsayin daka tare da taimakon Allah. Swan ɗin ta zama cikakkiyar mace mai tarin ni'ima da ɗanɗano. Sai da ya gama nashi wankan ne sannan ya sake haɗa mini wasu ruwan masu ɗan zafi su ma. Dawowa ya yi bakin gadon inda nake kwance har yanzu inda ya bar ni. Duk da baccin nawa na ji kamar ya rage armashi. Hannun shi da ke da sauran ruwan da su ya yi amfani wajen shafa fuskata a hankali. Miƙa na shiga yi bakina ɗauke da addu'ar tashi daga bacci. Hakan ya ƙara mashi daɗi ganin har yanzu ban buɗe ido ba. Ga alama bacci bai ishe ni ba. Dama yana iya jiyo ta ce cikin bacci tana ta mutsuniya. Alamun ba ta samu bacci da wuri ba, to sai dai ba zai iya barin ta haka ba. Sallar asuba abu ce mai tarin falala. Beside ma yana sane da cewa ko sallar da ma'aurata ke yi a daren da za su tare.
Su ba su yi ba, bai san dalili ba. Wani irin abu ne ya ji yana fusgar shi ga Swan ɗin, wanda har ya kasa jure ma roƙon Ubangijin nashi a kanta. Bakin shi ya kai a hankali kan leɓɓanta masu ɗan duhu sai ƙyalli suke yi suna ɗaukar ido. Jin sanyin leɓɓan nashi ne ya sanya ni saurin ware idanuna. Ai sai idanunmu suka sarƙe cikin na juna, fuskar shi na saman tawa kamar za su haɗe. Murmushi ya sakar mini, ni ma ban yi sanya ba na shiga sakar mishi kalar nawa amma cikin shagwaɓa. Miƙa na yi a hankali daidai lokacin da ya tallafe ni gabaki ɗaya a ƙoƙarin shi na miƙar da ni tsaye. Wani irin raɗaɗi na ji da har sai da na ɗan rintse idanuna yana kula da hakan. Wani tausayi na ya ji ya tsira mishi, ko ba komai dai ya san shi ne sila. Ga Swan ɗin wadda har yanzu akwai sauran ɗanyantaka a jikinta. Tunda shi zai iya cewa ma duk cikin 'yan matan da ke kawo mishi hari babu mai ƙarantar shekarunta. Wasu ma har masters sun gama, wasu ma Dakta ne. Ko sai na ɗauke ki ne, baby? Ya faɗa a hankali, bakin shi daidai kunnena. Sake riƙe shi na ina mai girgiza mishi kai, to bari in raka ki dai. Duka dai da hakan, shi ma ya faɗa yana mai ɗaga ni cak ya ɗora ƙafafuna bisa fararen ƙafafun nashi. Sai da suka ɗauke wanda suke ɗauke da taushi da gargasa kwance bisa yatsun. A haka ya fara tafiya da ni kamar masu wasan yara. Ni kuma sai sakin dariya nake a hankali. Wai ashe haka rayuwar aure take? Ashe haka soyayyar ma gabaki ɗaya take? Wato komai yadda kake soyayya da mutum idan baka aure shi ba aikin banza ne. Sai ga shi daga daren da muka fara haɗuwa da shi bayan auren zuwa yanzu ya saka mini abubuwa a zuciya waɗanda ba zan iya mantawa ba ne. A haka har muka isa toilet ɗin sai dariya nake yi shi ma yana biye mini. Har ɗan cakulkuli yake mini sai na yi kamar zan faɗo sai ya taro ni. Ni kuma cike nake da kunya sai sissinnewa nake yi. Shi ko ko a jikin shi hidimar gaban shi kawai yake sha. Sai nake mamakin ya Amin, a ce wai yana iya dariya har haka, ya saki jiki da ni kamar wadda muka shekara 100. Dire ni ya yi a toilet ɗin yana mai faɗin shiga ki wanka zan yi alwala ne. Da kallo nake bin shi, wai yana nufin in yi wanka, shi kuma yana kallo na yana alwala. To ta ina ma haka za ta yiwu? Ango daren farko ko alwala dubu zai yi in dai gaban amaryar shi ne tana wanka ai sai ta warware. Bayan haka ma ni ina zan iya wani yin wanka a gaban shi? Ko jiya ma dan ina cikin wani hali ne, ba ni da yanda zan yi. Bai kula ni ba ya shiga yin alwalar shi cikin sink yana yi yana sakin murmushi har ya gama. Sannan ya juyo yana mai yarfa mini sauran ruwan sai da na ɗan firgita saboda ko alama ban san yana tsaye. Na shagala da kallon shi ba, ya Amin daban ne, komai yake cikin nutsuwa da ƙwarewa. Ga aji kamar mace, kalar tashi soyayyar daban take a cikin zuciyata, ko hakan yana da nasaba da babu wanda na taɓa tsayawa na kula da sunan soyayya in ba shi ba. Ficewa ya yi daga toilet ɗin sai da na ga fitar shi ne na danna ƙofar ina mai zura key. Yana jiyo ta sai ma murmushi da ya sauke yana mai zura jallabiyar shi. Ya shiga murza mai mai sauƙin zafi. Sallah ya tada daidai lokacin da ya ji saukar ruwa alamun ta fara wankan. Ya daɗe yana sallar haka na fito ina ta sanda wai kada ya gan ni ɗaure da towel. Ni ma jallabiya na sanya mai taushi har ƙasa sai dai roba ce na murza mai kaɗan haɗi da turaren jiki sai humra. Sannan na zura hijab ɗita. Ni ma na shimfiɗa darduma daga bayan shi sannan na tada tawa sallar. Sai da muka kammala ne sannan ya umarce ni da in tashi mu gabatar da sallar godiya ga mahaliccinmu. Kunya ce ta kama ni, sallar da ake kafin a san juna shine mu sai bayan da muka san junan ne sannan za mu yi. Haka na sake miƙewa a hankali yana mai shiga jan mu har sallar. Har muka kammala cikin nutsuwa sannan ne ya juyo zuwa gare ni. Tambayoyi ya shiga yi mana a hankali ina ba shi amsa, inda ya ga ban sani ba sai ya sanar da ni. Na ƙaru da abubuwa da yawa, a nan ne na fahimci irin tarin ilimin da ya Amin yake da shi. Alfahari na shiga yi da samun miji kamar shi, bayan duk wahalhalun da na shiga a baya saboda tarayya da shi. Duk da a lokacin taimako ne ma ba wata soyayya. Sai ga shi ashe shi ɗin rabona ne, ashe mallakina ne. Wannan kyakkyawar halittar da take zaune ɗauke da Alƙur'ani gabana tana rera karatu mai cike da nutsuwa da ƙira mai daɗin sauraro. Da ƙira'a mai daɗin sauraro kamar limamin Makka.
Kaina ya dafa ya shiga kwararo addu'a, a kunyace nake amsawa da amin, inda daga baya muka shafa mu duka. Sannan ya miƙe yana mai naɗe dardumar shi ya maida ta mazauninta. Sannan ya maƙala counter ɗin shi a yatsa yana mai cewa da ni, zan tafi masallaci. Idan kin yi sallah ki koma ki kwanta baby, ki huta sosai. Allah ya sa kada a tada ki har sai kin gaji don kanki. Jiya kin wahala baby, ina fatan za ki yafe mini. Soyayyarki ce ta jawo hakan amma kaina bisa wuya. Ga kaɗe ga ke can, idan Afnan ta zo ki ba ta ta kai ma Maman Zainab. I love you much sweetheart, hasken zuciyar Al'amin. Yana gama faɗar haka ya durƙuso da gwiwowin shi har ƙasa sannan ya manna min peck a goshi ya miƙe yana mai ficewa. Ya ja mini ƙofar ɗakin. I am speechless you. Komai ya yau, komai ya Amin ya yi mamakin shi nake. Kamar ba shi ba da gaske. Ina fatan a ce ko mafarki nake yi kada in farka in dai har wannan ce irin ƙaunar da zan dinga samu daga wajensa, wanda 'yan mata da dama ke fatan a ce da ma su ne. Ina jiyo tashin sautin ƙira'ar shi cikin salo da gwarancewa yake jan sallar a masallacin da ke ƙofar gida wanda dama yakan ja akai-akai idan yana nan. Su kansu mutane sun yi mamakin ganin shi, hakan na ƙara dasa ganin girma da ƙimar shi a idanun ɗaukacin mutanen. A kalaman shi na ƙarshe na gane ba zai dawo ba, hakan ta sanya bayan na gama sallar tawa sai na miƙe ina mai naɗe darduma sannan na hau kan gadon. Kada ma wani ya shigo ya fahimci wani abu ya faru. Sannan na kwanta ina mai duƙunƙunewa. Jikina yana kewar nashi jikin da yake ɗauke da ɗumi da ƙamshi mai daɗin shaƙa. Shi kuwa daga masallaci ɗakin Abi ya koma ya kwanta. Abi sai ƙunshe dariya yake yi sai dai sanin halin yayan nashi ya sanya ya basar. Kenan yayan nashi wajen amaryar shi ya kwana tunda lokacin da ya fito daga sashin ne suka haɗu. Sannan suka rankaya zuwa masallaci. Ko da suka haɗu da Dad bai bari sun haɗa idanu ba. Ko gaida shi ɗin da ya yi idanun shi na ƙasa, inda Dad ɗin ke ta sakin murmushi. Ko ba komai zuwa yanzun ya san yaron nashi ya girma. Ban farka ba sai da na ji kamar motsin mutane a sashin nawa. A hankali na sauko ina mai fitowa falon. Hadimai ne ke ta aikin gyara ko'ina duk da dama ba wai wata dauɗa ya yi ba. Ganin na fito ne ya sanya gabaki ɗayansu sunkuyawa suka fara. Ganin na fito ne ya sa gabaki ɗayansu kwasawa da gudu suka zube suka shiga gaida ni. Cewa na su tashi ba na son wannan durƙusan. Sannan na shiga amsawa, ɗaya daga cikinsu ce ta matso inda nake tsaye ta shiga miƙa mini wata kyakkyawar jaka. Tana mai faɗin, ranki shi daɗe ɗiya ga hasken masarauta. Wannan kaya ne daga Maman Fulani ta ce a sada ki da su domin kuwa su ne wanda za ki sanya a yau. Za a gabatar da walima kafin su wuce. Da wuri za a yi walimar don haka suke fatan za ki shirya da wuri. Mai kwalliya za ta shigo yanzun ta yi miki. Da hannu na mata alamu da ta kai su ciki, ba musu ta wuce kai tsaye zuwa cikin ɗakin. Inda wata kuma ta sake matsowa tana mai faɗin ranki shi daɗe. Ga kayan abincin safe can an jera. Saƙo ne daga Hajiya Babba. Ta ce mu tabbatar kin ci abinci. Idan na fahimce ta mom kenan take nufi, ni ban san me zan kira wannan al'amari ba. Wai ban sani ba ko dai tana yi na ganin ido ne. Kai tsaye na koma toilet na sake yin brush sannan na fito falon na zauna. Ina cin abincin kaɗan-kaɗan. Har yanzu ban ga giftawar wata daga cikin ƙawayen nawa ba. Ko da kuwa Afnan ce da take 'yar gida. Dan dai na san Hafsat ba ta isa shigowa ba yanzu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.